لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau 7 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 24 ga watan biyu, shekara ta 2026 miladiya. Za mu ci gaba da tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma ga wannan majalisi mai albarka, Masjidul Ansar, a garin Kumo a Local Government, jihar Gombe, Nigeria, wanda yau insha Allah za mu tashi a Suratu Sajada, aya ta 10, irin abubuwan da kafirai suke faɗa na ƙaryata Allah da ƙaryata tashi alƙiyama. Me suka ce a rama?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد، بل هم بلقاء ربهم كافرون. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ya ci gaba da bayani dangane da shubuhohi na waɗannan mushrikai da muke magana a kansu a jiya, maganganun da suke kawowa na inkari da kuma raddi ko kuma ƙiyayya da rashin yarda da tashin alƙiyama. Kuma Allah ya kawo yadda Alƙur'ani yake mai da musu martani, sannan kuma ayoyin sun yi magana akan wato irin yanayin da za su shiga lokacin da suka gamu da mala'ikun Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qalu, kafirai suka ce ko mushrikai suka ce, wannan munkiril bas kenan, masu ƙaryata tashi alƙiyama, a idza dalalna fil ardi, yanzu idan muka halaka, idza halakna wa batalna wa sirna turaban, muka halaka muka narke a cikin turbaya, naman mu ya ɓaci, a inna lafi khalqin jadid, za mu sake dawowa wato sabuwar halitta. Kalmar a dalla, dalalna daga dalla ne. Laraba sukan ce dallal ma'u fil labani idza zahaba, wato ruwa yakan narke a cikin ruwa nono. In ka zuba ruwa a nono ka neme shi ka rasa, sai a ce dalla. Kaga ya ɓace kenan, shine dalalna. Idan wani abu ya girinjayi wani, shi ma ana cewa dalla. Yanzu lokacin da ruwa ya shiga cikin nono, nono irin jayi ruwan, shi ma ana ce da shi dalla, hatta khafiya fihi atharuhu, ya bata har sai da tasirin sai bayyana. Kafirai sun faɗa dangane da inkarin tashin kiyama da rashin yadda da ita, cewa su fa ba su yadda cewa in sun mutu ɗin nan aka sa su a kabari suka rididdige, wai za a daɗa tashin su ba su yi ba, su ba su yadda ba. Suka ce a tu'adu ilaina alhaya, yanzu mu za a sake dawo mana da rayuwa marratan ukhra, karo na biyu bayan mun mutun nan. Da haka su a wajen sun an mutu kawai an mutu, ba wani abin da zai faru, ba wani rayu kada za a sake dawo da shi. A wajen kafirai wannan aƙidar su kenan, haka suke faɗa. Kuma su gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan kai tsaye, da ma dariya ma suke yi idan ya ce wai za a mutu kuma za a tashi mutane a kiyama. Suka ce yanzu ma akwai wani tashi bayan mun kai halin da muke ci, wa nukhlaqu khalqan jadidan, za a sake halittar mu sabuwar halitta. Allah ya ce balhum bi liqa'i rabbihim kafirun, bari dai Waɗannan masu kafircewa ne da gamuwa da ubangijinsu. Wannan idrab ne da intiqal min hikayati kufrihim bil basi wal hisab ila hikayati ma huwa ashna min dalika. Yanzu an ma daɗa juyawa ne, ana mana bayani bayan ƙaryata kiyamar, to sai kuma ma suka ce ba za ma a haɗu da Allah ma, ba za a haɗu da shi ba. Ƙaryata ƙin tashin, ƙaryata dawo musu da rai bai isa ba, suka ce kuma suka ce ba su yadda ma za su haɗu da Allah ba kwata-kwata. Alhali Allah shi ne ya halicce su, Allah shi ya azurta su, Allah shi ya raya su, Allah shi kuma yake kashe su. Saboda toshewan basiransu, balhum bintimasi ko lintimasi basairihim, saboda shafewar basiransu, wastila'il inadi wal jahali, da kuma rinjaye na girman kai da jahilci a kansu dangane da gamuwa da ubangijinsu, suka buɗe baki ƙarara, kafiruna jahiduna, suna kafircewa, suna ƙaryata Allah Tabaraka wa ta'ala, sun ce sam kiyama ba za ta tashi ba. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna musu cewa ba fa makawa, lalle za a mutu, lalle za a tashi. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, gaya musu mala'ikan mutuwa da aka kallafa shi a kanku ya ɗauki ranku shine wukila bikum, shine Azra'ilu kenan, kamar yadda wasu malamai suke faɗa. Duk da shi ne Qur'ani cewa ya malakul maut, mala'ikan mutuwa kawai sunansa. To shine zai ɗauki ranku. Allah ya daɗa tabbatar musu, summa ila rabbikum turja'un, sannan kuma ku masu komawa ne daga zuwa ga Ubangijinku tabaraka wa ta'ala. Kalmar ya tawaffakum daga at-tawaffi ne a larabci. At-tawaffi shine akhdhu shay'i wafiyan tamman, a ɗauki abu a cike a kammale. Da haka za a zo a ɗauki ranku a cike a kammale, ba za a rage komai ba. Akan ce tawaffahu Allah idan mutum ya mutu, ai istawfa ruhahu wa qabadaha, Allah ya karɓe ransa, ya damƙe ta gaba ɗaya, ba abin da ya rage, sai a ce tawaffahu Allah. Akan ce a tawaffaitu mali, shi ma duk a larabci ana nufin istawfaituhu, a na karɓi kayana duka. To akwai dai mala'ikan mutuwa, za a ci gaba da shi, za a yi ci karo da shi, kowa ya shirya zai gamu da shi, kuma shi yana da masu taimaka masa, ba wai shi kaɗai ba ne sunansa kawai dai shi kaɗai aka ce malakul maut, amma akwai masu taimakonsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya tsaf wajen ɗauke rayukan bayi, kuma ya yi alkawari ba za a dawwama a wannan duniya ba, kuma lalle sai an koma gare shi. Shine thumma ila rabbikum turja'un, zuwa ga Ubangijinku kuke komawa. Fa yujazikum bima tastahiqunahu min iqabin bisababi kufrihim kum wa juhudikum. Allah zai muku sakayya da abin da kuka cancanta na uquba saboda sababin kafircin ku da ƙaryata shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya danganta ɗaukar rai ga mala'ika, bai ce shi yake ɗaukar rai ba, ya ce qul yatawaffakum malakul mauti. Kaga a nan sai ce mala'ikan mutuwa ke ɗaukar ranku, dan shi ne Allah ya umarce shi ya karɓo ran, shi Allah ya tura ya karɓo ran. Sannan ya danganta ɗaukar ran a zuwa ga mala'iku a wani wuri, fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum. A yaya zaka ce idan mala'iku suka zo suka ɗauki rayukansu? Kaga can an ce mala'ikan mutuwa ɗaya, nan kuma an ce mala'iku. To ya za a yi? To waɗannan mala'ikun ana nufin masu taimakon ainihin malakul mautin ne, babban nasu kenan. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Anan kuma sai Allah ya danganta ɗaukan ran shi yake yi. Kun ga a can ya ce wa tawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, mala'ika ɗaya ne, mala'ikan mutuwa wanda aka kallafa masa ɗaukan ranku. To nan kenan. A wata ayar kuma Allah ya ce fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu Yaya za su ce yayin da mala'iku suka ɗauki ransu? Kaga nan kuma an ce mala'iku ne suke ɗaukar rai, ba mala'ika ɗaya ba. A wani gurin kuma Allah ya ce shi yake ɗaukar rai. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. To a nan gurin abin da malamai suke cewa, ya za a haɗa ayoyin nan? Ta farko dai kun san mala'ikan mutuwa, kowa ya san shi, Azra'ilu. Na biyu, da Allah ya ce mala'iku, to ana nufin akwai mala'ikun da suke taimaka masa, yakan tura wasu su taya shi ɗaukar ran, ba shi shi kaɗai ba, tunda duniya tana da yawa. To nan kuma da Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, to ana nufin ai ba abin da yake faruwa da na farkon da na biyun ba sai da yardar Allah ba. Allah shi yake ba da dama a ɗauran. Mala'ikan mutuwa shi kaɗai mai ɗaukar rai, ko mala'ikun da ake tura masu ɗaukar rai ba su isa su ɗauki rai ba, ko shi ɗaya bai isa ya ɗauki rai ba sai da yardar Allah. Shi yasa aka ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, saboda la yakunu illa bi qada'ihi wa qadarihi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayanin waɗannan kafirai, wato lokacin da za su tsaya a gaban Allah, lokacin da zai musu hisabi. Ya yi bayani, ya sawwara yanayin, ya kamanta shi kamantawa mai ban tsoro ƙwarai da gaske. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim. Na'am.
ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yana kawo hikayar waɗannan kafirai, halin da za su kasance. Walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim, da kaga yayin da waɗannan mujrimai suke sunkuyar da kawukansu, suna kallon ƙasa a wajen ubangijinsu. Takadirin zancen shine wato la ra'aita shay'an taksha'irru min hawlihi al-abdan, da kaga abin da jiki zai rawa, jiki zai kaɗu. Jawabin law ɗin, duk inda kaga law, to ya kamata a samu amsar law ɗin a larabci. To amma jawabin law ɗin, amsar law ɗin mahzuf, abin sharewa ne. Takadirinsa la ra'aita, da kaga shay'an taksha'irru min hawlihi al-abdan. Nakisu, kalmar nakisu daga naksu ne. Annaks shine qalbu shay'i ala ra'sihi, kamar at-tankis, ka kifar da abu. Yayin da ka ɗauki wannan microphone ga kanta nan, ka kifa ta ƙasa, to nakasta. Idan an ce nakis, ana nufin ka ɗaga abu daga ƙasan sai sama. To za a zo lokacin da mujirmai kafirai Allah ya kifar da su, kawukansu suna ƙar, saboda ƙaryata Allah da suka yi, sai an tozarta su a kiyama ɗin a gaban Allah. To wannan walau tara ɗin wa ake nufi? Da za ka gani, ana nufin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallam, ko kuma ana nufin duk wani wanda yake jin ayar ko ya karanta ayar, da shi yake, kai ma da kai ake. Walau tara ayyuhar rasulul karim hala ulaika almujrimina alladhina ankaru alba'th wal jaza. Lokacin da kaga halin waɗannan mujrimai wanda suka yi inkari, suka ƙaryata tashi alƙiyama, suka ƙaryata sakamako, suna tsaye uba a gaban ubangijinsu, amama khaliqihim bi zullatin wa khizi, ta hanyar ƙasƙanci da tozarta. Sun tsaya za a yi musu hisabi, amma a ƙasƙance, a tozarce, a wulaƙance. Allah zai musu hisabi akan ayyukansu. Law tara dhalika la ra'aita shay'an tarta'idu lahu al-fara'is. Wallahi da kaga wannan, da kaga wani abun da kafaɗu sai sun karkada, sai sun tsorata. Wata tazu minhu al-qulub, zukata za su yi ta kadawa.
Suna cewa rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan. Yau ga kafiri yana cewa rabbana, ayya Ubangiji. Wannan hikaya ne dangane da abin da za su faɗa a wannan filin tashin alƙiyama mai ban tsoro. Suna faɗin wannan cikin ƙasƙanci, suna faɗin wannan cikin wulaƙantuwa da tozartuwa. Ya rabbana, ya Ubangijinmu, yanzu mun ga makomarmu, shine rabbana absarna, yanzu mun ga makomarmu da muke ƙaryata wannan. Absarna, hakika mun gani, al'ana nubsiru masirana kenan. Wa sami'na, sannan ya Ubangiji mun ji zancenka, mun kuma yi nadama akan abin da muka kasance min kufrin wa dalal. Absarna, mun ga makomarmu, lalle muna shiga uku. Wa sami'na, yanzu din mun ji zancenka saɓani yadda muka saba a duniya. Farji'ina, kame da mu ila duniya, zuwa gidan duniya, likai don na'mal amalan salihan, mai aiki na ƙwarai. Inna muqinuna, mu dai a yanzu muna da sakankancewa, muna da yaƙini, mun yadda da kai, kai Allah ne, kuma mun yadda da abin da Muhammadu ya zo mana da shi, shi manzon Allah ne, kuma abin da ya zo da shi huwal haqqu. Wa annal ba'sa haqq, kuma mun yadda tashi alƙiyama gaskiya ne. Wa annal jazaa'a haqq, kuma mun yadda sakamako gaskiya ne. Wa annal jannata haqq, kuma mun yadda aljanna gaskiya ne. Wa annan nara haqq, kuma lalle mun yadda wuta gaskiya ne. Amma wannan yaƙini nasu da wannan maganganu nasu, yaushe? Bayan kun mutu, an zo tashin kiyama, ga ku ga Allah, kun ga wulaƙanci, kun ga tozarta, da an yi wa'azi kun ƙi karɓa, an faɗakar da ku kun yi kunnen uwar shegu, ba kwa sauraron wa'azi, ba kwa sauraron gargaɗi, kun ma ƙaryata addinin, kun ma yi faɗa da musuluncin. Sai yanzu a gaban Allah za ku ce wai rabbana absarna wa sami'na farji'na, kame da mu na amal salihan inna muqinuna, mu mun sakankance. To Allah bai zai karɓa ba. Shi yasa Allah ya ce walau shi'na la'atina kullu nafsin hudaha, da mun ga dama, da mun so, da mun ba da kowace rai shiryarta. Ai walau shi'na an nu'ti kullu nafsin rushdaha wa hudaha wa tawfiqaha ila al-iman. Idan mun ga dama, da kowace rai za mu ba ta shiryarta da imaninta da tawfiqinta. La fa'alna dalika, da ma haka haka, lianna iradatana nafiza, saboda abin da muke nufi mai zartuwa ne. Wa qudratuna la ya'jizuha shay, kuma ikon mu ba abin da yake gagaransa. Walakin haqqal qawlu minni, Allah zai ba da ansa marar daɗi. Allah zai ce zance ya tabbata daga gare ni, walakin sabata wa tahaqqa ka qawli. Ina son ce muku ya tabbata, zance na ya tabbata yau ya ku kafirai. La'amla anna jahannama, wallahi sai na cika jahannama, min aljinnati, da jinsin aljanu, wannasi ajma'ina, da taron mutane gaba ɗaya. Ba inda za ku koma, ba maganan absarna, ba maganan sami'na, ba maganan firji'na na amal salihan, ba maganan inna muqinuna. Na yi rantsuwa wallahi sai na cika jahannama tab da mutane da aljanu. Min aljinni, aljinnat ana nufin aljin kenan. Me yasa aka ce da aljanu aljin? Saboda aljinnu boyayyen abu ne. Kai, ai wani jinnu ya kama shi. Kalmar aljinnu tana nufin abin da yake ɓoye, ba a ganinsa. Listitarihim, saboda a suturci suke. Yanzu ba mamaki wannan karatun da muke yi na tafsiri, ai muna tare da aljanu musulmi, suna zazzaune, suna kallon mu, suna jin wa'azi. Ka bi hankali a gefenka, yawa, dan na ga kana wasa da yawa, saboda ba ma iya ganin su. Ana iya yin sallah tare da su, ana iya zuwa gurin karatu tare, saboda akwai musulmi a cikin su. Wa anna minnal muslimuna wa minnal qasitun, faman aslama fa ulaika taharraw rashada, wa amma alqasituna fa kanu li jahannama hataba, wa an law istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa linaftinahum fiha, zuwa ƙarshe. Wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika, suka ce kunna tara'ika qidada. Akwai sala, akwai wato kala kala ne su, da mutane da kuma waɗanda mutanen da na kirki a cikin aljanu da na banza duk akwai.
La'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi, haka da mutane duka, ajma'ina, bi sababi fusuqihim an amrina, za mu cika su a jahannama saboda fasikancin da suka yi da ficewa daga umarninmu, wa takzibihim li rusulina, da ƙaryata manzanninmu. Wai abin da ake nufi a nan, Allah ya yi alkawari, tabbas, garanti, sai ya cika jahannama tab, ba masa katsinke malam, da mutum da aljan. Abin da ake nufi da wannan ayar, bayani akan cewa fa ƙarfin mulkin Allah ba wanda yake gagararsa. Hikimar Ubangiji ta ƙaddara cewa waɗannan mushrikai za su fifita ɓata da zagin annabi da zagin musulunci da ƙaryata shari'a akan imani, saboda mummunan tanadi da suka yi wa kansu. Don haka makomarsu wutar jahannama ce. Amma waɗanda suka zaɓi shiriya suka bar ɓata, to wannan Allah ya ba su rai ne mai tsarki, kuma ya ba su dace, sannan suna da kyakkyawan shiri, sun yarda cewa in sun mutu Allah zai ba su aljanna. Allah ya samu a ciki. Kamar yadda hikimar Ubangiji tabaraka ta'ala ta hukunta cewa Allah yana bambance ɗan adam da waninsa, ya sa masa ɗabi'a tasa ta daban, kuma ya sa wa aljanu ma ɗabi'unsu nasu na daban. Sannan ya ba wa mutum dama ya zaɓi hanyar ƙwarai ko ta banza. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali, akwai jarrabawa. Faja'alnahu sami'an basira, mun sanya shi mai ji mai gani. Inna hadainahu sabila, mun shiryar da ɗan adam fa hanya. Gashi nan ana ta maka wa'azi kullum baka ji, ana ta maka gargaɗi kullum baka ji. Imma shakiran wa imma kafura, ko dama ko hagun kenan, ko ka gode wa Allah ko ka yi wa Allah butulci. Don haka duk inda ka ganka a kiyama, kai ne ka zaɓa wa kanka da son zuciyarka ko kuma da ƙin bin son zuciyarka ka fifita san wato yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan mun fahimci wani abu a nan, ya kamata mu gane cewa jama'a, kiyaman nan ba ƙarya ba ce, gaskiya ce. Ku kyautata aikin ku saboda ku samu kyakkyawan sakamako da Ubangijinku. Wallahi tallahi za a mutu, kuma wallahi mutuwa ba ƙarya ba ne. Muna gani suna ta mutuwa. Duk wanda aka ce ya mutu a garin nan, ba mu taɓa ga ya dawo ba. Kamar wasa kawai sai dai mu daina ganin mutum. Bare da yawa mun yi karatu da wasu a nan a gefe da dama da hagun mu suke zama, amma kafin shekara ta sake juyowa bana kenan, Allah ya kaddara musu lokacin su yayi, sun riga mu sun yi gaba. Me suka tarar? Allahu alam. Mu din ma muna hanya, me za mu tarar? Allahu alam. Amma mu yi ƙoƙari mu aikata aikin ƙwarai, mu bi Allah, mu yi biyayya ga manzon Allah, mu riko da shari'a. Wallahi babu gata irin ka zama musulmi, kuma babu alheri irin ka wayi gari kana harkar addini, ka zama kana layi masu addini ba layin 'yan duniya ba. Wannan ni'ima ce babba. Daga cikin 'yan uwanka akwai wanda baya zuwa wajen wa'azi, baya ma sauraron wa'azi, shi gani yake ma ɓata lokaci ne. Wani fa yanzu duk tafsiran nan da ake da daddare a garin nan, wala bai san ana yi ba, sam bai sani ba, ko ɗaya baya zuwa. Yanzu ka ji garin nan, ina jin ko aljanu a garin nan sun san ana tafsiri, ko aljanu sun san speaker tana motsi ana kiran Allah a garin nan. Akwai masu yi da yamma, akwai masu yi na ƙarfe 12 zuwa 1, akwai 'yan safe, hadda na asuba ma na ji a garin nan akwai tafsirin asuba. Ƙarewar taƙawa dai da imani kenan, kuma ana halatta. Akwai 'yan bayan isha'i koyaushe. In an koma gida kuma wasu su tashi su yi ta sallah da daddare a wannan watan, wasu kuma su yi ta karatun Ƙur'ani cikin daren, baccin su kaɗan ne, ba sa yin bacci da yawa. Wasu a yi ta karance-karance ana raya daren. Amma kai baka da rabo, baka zuwa sallar asham, baka zuwa tarawihi, tahajjudi kan daman Allah ya ji kanta.
Baka zuwa, baka damu da ita ba, baka ma san ana yi ba. Duk sifikun da ake hurawa ƙarfe 1, ƙarfe 2, da fafatawan da ake da Alƙur'ani, wallahi baka san ana yi ba. Kayi asara ba ƙarama ba. Kana dai yawo, kana ishirwa da azumi, wataƙila azumin naka ma Allah ba karɓa yake ba, baka sani ba. Kana ma yi ne wataƙila dan kar a ce ba ka yi, kana yi ne dan kar a ce ba ka yi. Allah kare mu, Allah ka ba mu shiriya. Sannan Allah ya ci gaba da bayani waɗannan mujrimai, kafirai, mushrikai, idan Allah ya jefa su a wutar jahannama, me za su ce? Fadhuqu bima nasitum.
فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون.
Allah zai gaya waɗannan mushrikai, kafirai, mujrimai bayan ya tsunduma su a cikin wutar jahannama. Ku ɗanɗana bayan sun shiga cikin wuta, ku ɗanɗana raɗaɗin wuta, ku ɗanɗana zafin wuta saboda sakacinku da ƙaryatawarku da wasarere ɗinku da alƙiyama da ƙin yadda da ita da abin da ke cikinta na hisabi. Kun ƙaryata, kun ƙi yadda, kun ƙi amincewa, to ku ɗanɗani wuta, ku ɗanɗani azabar Allah. Wa innana min janibina qad ahmalnakum wa taraknakum, mu dai mun watsar da ku kuma mun ƙyale ku, mun zuba muku ido ku je ku ta cin wuta bi sababi israrikum ala kufrikum, saboda dogewa da dagewar da kuka yi akan kafircin ku. Wa zuqu, ku ɗanɗani azabal ladhi antum mukhalladuna fi sababihi, shine azabal khuldi. Ku ɗanɗani azaba da za ku dawwama a cikinta, shine wa zuqu azabal khuldi, saboda aikin da kuke aikatawa mummuna a cikin duniya da ta gabata. Wannan shine jaza'an wifaqa, sakayya wanda ya dace da aikin ku. Kalmar fazuqu wato tana nufin azzauqu ne, ɗanɗanawa, shine haqiqatu idrakul mat'umati, haƙiƙanin riskan abin da duk aka ɗanɗana da harshe. An ari kalmar ɗanɗana, kai ka ce wutar ɗanɗananta za su yi da bakinsu, amma gangan jikinsu ne zai amsa, bakin kuma shi ma zai amsa, zai yi ihu, zai yi kuka, amma ba biyan buƙata. Wannan fazuqu ɗin, fazuqu bima nasitum liqa'a yawmikum hadha inna nasinakum, sai ya daɗa maimaita wazuqu. Ku lura da farkon al'ayar, fazuqu sai kuma wazuqu. Menene hikimar maimaita zuqu zuqu ɗin? Duka dai ana nufin ɗanɗana ne. Na biyun ana nufin ta'akidi ne, ƙarfafa azabar, ziyadatu taqri'a wa ta'nib, saboda a ƙwanƙwashi zukatansu, a ainihin wato aibanta su dangane da abin da suke kasance suna aikatawa. Kuma Allah ya ce azabal khuldi, za ku shiga azaba ta dawwama, daga khalidina ne, khalada wato ya dawwama kenan, saboda abin ta kusance kuna aikatawa. Sannan surar ta ƙyale waɗannan mushrikai cikin azaba, yanzu kan an zuba su suna cikin wutar jahannama. Yanzu kuma za ta dawo bayani dangane da wani matsayi mai daɗi wanda kowane mutumin kirki burinsa kenan ya samu wannan matsayi, shine mashhadul mu'minina sadiqin, wato inda muminai masu gaskata Allah za su kasance da abin da Allah ya tanadar musu na lada. Sai Allah ya ce innama yu'minu
إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون.
Allah ya ce inna ma yu'minu bi ayatina, kadai dai masu gaskata, yu'minu a nan ana nufin yusaddiqu, masu gaskata ayoyinmu addalla ala qudratina wa hadaniyatina, mai nuni akan ƙudurarmu da kadaitakanmu, su ne ashabu annufus a annaqiyya as-safiya, masu rayuka mai tsarki, tatattun rayuka, alladhina idh biha, wato idan aka tunatar da waɗan saka tunatar da rayukansu da waɗannan ayoyi, kharru sujadan, sai su faɗi suna masu sujada, min ghairi taraddudin, ba tare da kaiwa da komowa ba, wasabbahu bihamdi rabbihim, sai su rinka tsarkakewa ubangijinsu da gode masa, suna tsarkake shi da dukkan abin da bai dace da shi ba, kuma suna gode masa, wa hum la yastakbirun, kuma ba sa yin girman kai an ta'atihi subhanahu wata'ala, ba sa yin girman kan akan yi wa Allah da'a, wa anil inqiyadi li amrihi wa nahyihi, ba sa yi wa Allah girman kai da ƙin bin da jawuwa akan umarnin Allah da hannun Allah. Sannan Allah tabaraka ta'ala yayi bayani dangane da ibadarsu da kusancinsu zuwa ga Allah tabaraka ta'ala, ya ce tatajafa junubuhum.
تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya yi bayanin sifan waɗannan mutane, su ne waɗanda baccinsu kaɗan ne. Bayan Allah muminai na ƙwarai, tatajafa junubuhum, wato jikinsu yana nesantan almadaji'i, shimfiɗarsu, suna nesantar da gangan jikinsu, don junub ɗin ana nufin shakhsiyatuhum ne, jikinsu yana nesantan shimfiɗarsu, suna miƙewa suna sallah, yad'una rabbahum, suna kiran ubangijinsu, khawfan, suna masu tsoronsa, wa tama'an, suna masu tsammani da rahamarsa. Kalmar attajafi a larabci ana nufin attaharruk ne ila jihatin a'la, ka ɗan motsa ka ɗagu kai sama. Yanzu idan kana zaune a nan, in ka tashi daga nan ka miƙe, sai a ce tajafa, tatajafa, suna tashi daga shimfiɗarsu su miƙe tsaye su kama yin sallah, shine wato tatajafa junubuhum anil madaji'i. Ana cewa tajafa fulanun an makanihi idan taqala anhu, yayin da mutum ya tashi daga wurinsa ya tafi wani guri, sai a ce tajafa fulanun, tajafa zaidun an makanihi, tajafa abubakarin an makanihi, ya bar wurin. Almadaji jam'i ne na madja. Madja wato ana nufin makanu littika linnau, wurin da ake kishingida don yin bacci. Ma'anar ayar, waɗannan bayan Allah muminai masu gaskiya, tatanaha wato watartafi ajsamuhum, jikinsu yana ɗaguwa, yana nesanta dangane da amakin naumihim, wurin baccinsu, wa rahatihim, da wurin hutunsu. Suna tuna Allah sai su daina bacci, suna tuna kiyama sai su ce mu bacci bai kama mu ba. Suna son baccin suke tashi su yi alwala su yi ta sallah, saboda suna kiran ubangijinsu, suna neman ya kare su daga wuta, suna kuma komawa gare shi, suna masu tsoron Allah, suna masu tsoron fushin Allah, suna masu tsammani na samun yardar Ubangiji tabaraka ta'ala. To ba wannan ne kaɗai sifarsu ba, bayan suna salloli da daddare, to wa mimma razaqnahum, dangane da abin da muka azurta su, min fadlina wa khairina, na falalanmu da alheri da ƙari da muka musu, dukiya da muka ba su, yunfiquna, suna ciyarwa, ba marwata ba ne, suna bayarwa fi wujuhil birri wal khair, a fuskoki na alkhairi da yi wa Allah da'a. Wannan ayar tana nuna mana muhimmancin qiyamul laili, sallar dare, wanda duk Allah ya masa arziki To yayi ƙoƙari ya rinka sallar dare. Malamai suna cewa duk wanda yake sallar dare, insha Allah ba zai shiga wutar jahannama. Duk mai sallar dare, in Allah ya so yadda, Allah zai kare shi daga wutar jahannama. Abdullahi dan Umar wata rana yayi mafarki, ya ga an sa mutane layi ana kiyama, an buɗe wutar jahannama. Ya ce aka nuna min wutar jahannama nan, sai na ganta kamar wata rijiya ne, fafafkakkiyar rijiya mai wangalallen baki, ba ta da shan baki. Ya ce cikinta kuwa faɗi, ana ta tsunduma mutane a ciki, ana ta jefa mutane a ciki a layi, wannan a jefa shi, wannan a ce tafi aljanna, wannan a jefa shi, wannan a ce tafi aljanna. Ya ce dab da za a zo kaina sai na farka daga bacci. Ya tashi cikin tsoro da firgici, ya tsaya ko ina ba sai gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ya Rasulullahi, ka ji abin da na gani da daddare. Sai manzon Allah ya ce da shi ni'mar rajulu Abdullah, ma dalla da mutum Abdullahi dan Umar, law kana yusalli min al-layl, ina ma da yana yin sallar dare. Malamai suka ce annabi ya kudaitar da Abdullahi dan Umar ne ya rinka qiyamul laili, saboda qiyamul laili shi yake tsare mutum daga fadawa jahannama. Allah kai mana afuwa, Allah ka raba mu da neman hutun gangan jikinmu, mu fifita hutu mu manta tunanin kwanciyar kabari. Kullum abin da malamai suke cewa jama'a, idan kwanciya ne ko akwai babban kwanciya a gabanka, akwai kwanciya mai tsawo a gabanka, ita ce kwanciyar kabari. Yanzu za ka iya tuna na kabari shekararsa nawa a kwance? Akwai dogon bacci. Da ka haƙura da wannan baccin na duniya mai yawa, ka fifita lahirarka. Yanzu ka duba cikin ni'imar da Allah ya mana a wannan watan kaɗai, aka ba mu wani bonus. Manzon rahama yake cewa man qama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda yayi qiyamu Ramadan, yayi tarawihi, yayi tahajjud, kaga qama Ramadan da shi aka yi tarawihi a unguwarsu, sannan ya fita yayi tahajjud ko kuma yayi a gidansa, duka dai bai yi bacci ba, yayi amfani duk dare na Ramadana sai da ya raka shi da sallah, yayi da imani da neman lada, to sai an gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa gaba ɗaya. Wannan asham ɗin da baka zuwa, wannan tahajjudin da kake kyamar zuwansa, sallolin da ake ta yi kana ga mutane kamar aikin banza suke yi, duk wanda ya riƙe wuta aka yi watan nan gaba ɗaya da shi, in Allah ya so da sai an gafarta mai zunubinsa duka, ba abin da za a bar masa. Kaga wannan falala ne, amma kuma ba kowa yake samun wannan ba. Yanzu idan ka samu matsala a Ramadan ɗinka, kaga wataƙila Allah ya taimake ka a sallar ka sai ka samu dacewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana raya dare. Ya tashi yana sallah da daddare, har Aisha take cewa ya Rasulullahi, ka tashi kana sallah kafarka ta kumbura har ta fashe tana tsatsafar da ruwa, ka ɗora wa kanka abin da Allah bai ɗora maka ba, bai wajabta maka ba. Ya ce afala akunu abdan shakura? Aisha, ni yanzu ba zan zama bawa mai gode wa Allah ba? Allah ya yi mun wannan ni'ima, ya bani matsayi na annabta da risala da manzanci, kuma in yi ta bacci ba zan tashi in yi wa Allah godiya ba? Malamai suka ce ashe duk wanda Allah ya masa wata ni'ima yana tashi ne da daddare ya yi ta wa Allah godiya. Ciwo ne ya kama ka kamar zai kar ka, ka samu ka miƙe, ka yi sakayya dangane da alherin da Allah ya maka, ka rinka tashi kana ƙiyamun laili kana gode Allah dan ya daɗa ƙara maka ni'ima. Arziki ne Allah ya baka da ƙarfin jari da sana'a, yayin da wasu suke karyewa, jarinsu yake karyewa, suke talaucewa, suna neman abin da za su ci sa a baka, kai kuma Allah ya buɗa maka hanya, kullum samu kake. Ka rage bacci, ka tashi da daddare, ka tsare dukiyar kar ta tafi, Kai ta sallah kana gaya wa Allah ka gode, ka gode akan ni'imar da ya maka ta kasuwa, ni'imar da ya maka na ciniki, ni'imar da ya maka na ƙarfin jari. Babban ofishi ne Ubangiji ya baka na gwamnati ko kuma na wani kamfani, kana samun arziki, kana samun alheri, ka samu girma, ka samu wadata, asirinka ya rufu har ka rufa na iyalinka da iyayenka da 'yan uwanka. Allah ya maka duk abin da zai maka, to ba kwanciya za ka yi kai ta bacci ba, ka tashi da daddare ka yi ta sallah. Wannan shine zakkar alherin da Ubangiji ya maka, kana yi masa godiya. Qiyamul laili ibada ce da take ƙara wa bawa imani. Qiyamul laili abu ne da yake sa mutum farin ciki a yininsa gaba ɗaya. Ku riƙe wannan, ku rubuta. Duk wanda ya tashi da daddare ya raya daren sa yayi sallah, ya koma ya kwanta ya fita asubahi, wallahi a washe garin nan ba wanda ya fi shi farin ciki. Haka kawai zaka ji wani sukuni a ranka, ba wai dan an baka kuɗi ba, ba wai dan an baka wani abu ba. Rayuwa irin dai ta bakin ciki, ka ji ka a kuntume, ka rasa me ike damunka, wallahi malam ba za ka ji shi ba. Sallar dare tansharihu sadra, tana buɗe ƙirji. Sallar dare tuqarribu al-abda ila rabbih, tana kusantar da bawa zuwa ga ubangijinsa. Sallar dare tana ƙara wa bawa haske a fuskarsa. Mai ƙiyamun laili da wanda baya ƙiyamun laili a fuskokinsu ma ana fahimta, ana ganewa. Manzo Allah, Allah ya maida masa sallar dare ta zama wajibi a kansa saboda muhimmancinta. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila inna laka fin nahari sabahan tawila. Waɗannan ayoyin gaba ɗaya suna magana ne akan ƙiyamun laili. Ya ayyuhal muddassir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir fa idha nuqira fi an-naqur, har zuwa ƙarshe. Muddassir annabi ne, muzammil ma annabi ne, kamar yadda Allah ya wajabta masa ya tashi yayi wa'azi, ya ayyuhal muddathir qum fa'andir, kaga wajibi ne ya je wa'azi, to kuma sai ya ce ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, ya wanda ka lulluɓa da mayafi shine al muzammil. Shi yasa ya ce a hadisi zammiluni zammiluni dassiruni dassiruni, ya kai wanda ka lulluɓa tashi kai sallah da daddare, ka bar kaɗan daga ciki da zaka kwanta ka huta. Shi yasa kullun dare annabi sai ya tashi ya yi sallah da daddare, kullum a rayuwarsa. Babu wata rana da annabi zai tashi ba sai dai ciwo na ajali. Mu yi ƙoƙari mu raya wannan sunna. Da haka wannan sallar asham da sallar tarawihi da tahajjudi, wasu kawai dai an fito ne ana yi tare da mutane, amma su damu a tsawon shekara suna yi. Duk mai tsoron Allah, mumini mai ibada, wannan sallah raka'a 12, 13 ko 11, yau ya saba dama yana yi. Wani ma daɗe wanda yake a ɗakinsa ya fi wanda liman ɗin yake yi. Yanzu ne dai kawai ake ta yi a Ramadan saboda a raya daren, kuma wata ne na ibada na sallah, mutane su fito kowa izo yi. Amma bayan Allah na gari, wallahi ko daren sallah sai sun yi ƙiyamun laili. Ana cewa an ga sallah, an ga wata, za a yi idi gobe ko, wallahi wuridin su na sallar dare ba sa daina. Kuma ya kamata ku gane cewa kusancin mu da Allah fa shine bauta masa. Idan kana so ka san matsayinka a wajen Allah, to kai ma ka san matsayin Allah a zuciyarka. Yaya Allah yake? Kana kula da sha'aninsa? Kana bauta masa? Kana abubuwan da zaka samu kusanci gare shi ko baka damu ba? Rayuwa dai ga ta nan tana ta tafiya, lokacinmu yana shuɗewa. Mun binne Malam Dauda, bayan nan muka binne Malam Garba, bayan nan muka binne Malam Musa, bayan nan Habiba ta bishi, Maryamu ta bishi, Hajiya Kande ita ma aka binne ta, Talatu ita ma ta rasu, wata jaririya ko a sa mata suna ma ita ma ta mutu, wani jariri daga zuwa duniya shi ma ya mutu, wani ya faɗi ya yi haɗarin mota, wani barayi sun kashe shi, wani ya je ya yi karo da ɗan uwansa, Wani ya bata, an neme shi ba gan shi ba, daga baya ka ji ya mutu. Wani yana kwance ciwo ya kashe shi, ba zama ba tashi. Wani ba iya ci ba iya sha. Muna ta kallon wannan a gefen mu kullum kullum. Tamurruna alaina, ayoyin Allah suna wucewa a gare mu, amma ba ma ɗaukan izina. Duniya ba ta da tabbas, kuma wannan duniya wallahi yadda kuka san mafarki haka take. Ba za ka san cewa duniya mafarki ba ne sai da ka mutu. Yanzu duk wanda ya mutu ya koma kiyama, ya koma barzaku, in ya tuno wannan rayuwar da aka yi a garin nan zai ɗauka kamar mafarki ce. Yanzu mu ga munan muna ta rayuwa, shi kuma yana ce yana kwance. Allah ya san me yake ji. Da haka ka kula da kiyamarka, kar ka yi wasa da kiyamarka. Lalle Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka kuma zai maka hisabi akan duk abin da kake aikata. Da ƙarshe Allah ya rufe ayar da wani wato kwadaitarwa, shine na ciyarwa. Yunfiqun, anfiq. Wanda Allah ya ce, Allah yana cewa a hadisul qudsi, bawa ka ciyar in ciyar da kai. Duk wanda ya ba wani abinci, shi ma sai Allah ya ba shi abinci. Duk wanda ya ciyar da wani, sai Allah ya ciyar da wani. Kar ku yi rowa da dukiyarku da Allah ya baku. Cire ka bayar. Ita daɗin dukiya a cire ta a bayar. Haka dukiya take, an samu to sai a fitar da ita a biyan buƙata, ba iyakanka ba. Duk mai dukiya na ƙwarai ba yana amfani da dukiyarsa a iyakaran kansa ba ne. Kuma amfanin kuɗi a duniya ba suna amfani ne wa karan kanka ba. Duk wanda ya fahimci kuɗi da neman kuɗi cewa ya same su don biyan buƙatarsa kaɗai, to bai san kuɗi ba, bai san daɗin kuɗi ba, kuma kuɗinsa ma ba su da daɗi. Morewa kuɗi shine ka ci ka sha, ka ciyar da wani ya sha shi ma, wani ya shiga inuwarka. Yau a zo a yi wannan katuwar rumfar a ce mutum ɗaya ne zai zauna a cikinta? Ai babu. Ya kamata a ce mutane da yawa. To da masu dukiya sun gane wannan da sun huta. Allah yakan baka dukiyar da ta fi ƙarfin buƙatar ka, kai ka sani. Ya tara maka dukiyar da in gida ne duk tsiyarka gida ɗaya za ka gina. Ko gida ɗaya, in ma ka gina gida 100 dai, dole dai a gida ɗaya za ka kwana ko. Yanzu wanda yake da gida 100 a Kumo ko a Gombe ko a Abuja ko a Fatakwal ko a kaza ko a kaza, dan Allah gidajen nan a wannan ranar a ina zai kwana? Gida ɗaya. Ka duba ikon Allah. Wanda ita isa ya mota guda 20 ko 30 ko 10, sunansu motocinsa, amma at a time, lokaci guda ɗaya, mota nawa zai hau? Ɗaya. A cikin motar ma Allah da iko, iya kujerar gaba ce zaka zauna ko kujerar baya. Kujerar bayan ma iya daidai inda duwawunka zai zauna shine rabanka. Ɗaya gurin ba naka ba ne. Haka abin yake ko ba haka ba ne ba? Haka abin yake. To me amfanin wancan da ka tara? Kana da mota ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Kamar yanzu kai ne kana da keke, yaro ɗaya ya tara kekuna bakwai. Yaro ɗaya ba zai dai wannan rashin hankalin ba. Da wahala kaga yaro ɗaya yana da keke biyar. Amma abin mamaki mutum zai mallaki mota 10. Saboda ɗan adam buƙata, ina son irin wannan, ina son, duk ya halatta. Amma dai duk tsiyarka a lokaci ɗaya mota ɗaya za ka hau. Sannan in kana jin cewa kana da mota saboda za ta biya ma buƙata kai tafiya ka je wani gari, to wanda bai da ita ma shi ma zai je garin. Yanzu ina da mota zan tafi Kano, ina gadara ina da mota zan tafi Kano. Alaran nawa. To yaya za a yi? Ni shi ne yake kusa da ni. To da wa zan buga misali? Wannan sojan? A'a, ban san yaya lamarin sai yake, kar da daddare ya zo ya tafi da ni. Ina da mota zan je Kano, wannan dan uwan nawa bai da mota. Duka muka yi alkawari muka ce gobe za mu tafi Kano. Ni ina gadara na hautawa na tafi Kano. Na je na isa Kano ƙarfe 10, ƙarfe 11. Ina juyawa sai na ga alaramma Baba Lawan shi ma. Na ce kai ma ka zo? Ce wallahi malam na zo. To ya aka ka zo? Ya ce motar haya na hau. Yanzu mota ce ta kai ni, shi ma me ya kai shi? Mota. Kuɗi na ne ya kai ni, shi ma me ya kai shi? Kuɗinsa. Yanzu ba mamaki alarma da za a tafi yau magaribarsa ya ɓalla ƙashin kaza da zabbi masu zaƙi.
Ni kuma na ci ƙosai, na ci alale. Cikinsa ya cika da kaji, ni kuma cikina ya cika da ƙosai da wake da alale. Shi na ci. Sunansa ya ƙoshi, ni ma sunana me? Na ƙoshi. Ya ji bumbum, ni ma na ji me? Bumbum. Shi kenan, buƙata ta biya. Kawai ganewa ne ba ma yi. Ya saka riga mai tsada, shi kuma wancan ya saka riga mai sauƙi, sunansu mai riga. Duk riga riga ne. Me amfaninta? Sutura ta rufe wa mutum jiki. Mai tsada ta suturce ka, mai arha ma ta me? Ta suturce ka. Ka saka mai tsada an ce ka sa mai tsada, ka saka mai arha an ce ka sa mai arha. Ce wannan da aka yi ya tsiro ne a jikinka? Bai tsiro ba, an gama. Duniya in baka fahimce ta ba sai ka wahala. Da wanda ya ci dan wake, da wanda ya ci kosai, da wanda ya ci naman kaza da naman talo-talo, sunansu me suka yi? Ci suka yi. In ba sa'a ba ma, yanayin jikin idan an duba shi, ba mamaki mai dan waken nan ma ya fi zaman lafiya. Ba mamaki. Ba mamaki wanda ya ci kwaɗon zogale ya fi ka lafiya. Kai da ka je ka ciwo abun duniya, ka ci wainar kwai, ka ci nama, ka ci maiƙo, ka yi gyatsa, ka yi kaza. Wani kuma an masa kwaɗon zogale a gidansa, zogalen gidansa ya karya aka masa kwaɗo. Sai ya fi ka lafiya, ya fi ka zaman lafiya. Kai kai ta zuwa asibiti. Haka rayuwa take, fahimta ne, in mutum ya gane sai ya huta, in bai gane ba kuma sai ya zo ya ta wahala. Da haka ku yi aiki mai kyau don ku samu kusanci da Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ku ciyar daga abin da Ubangiji ya baku, kada ku yi rowa. Hadisi aka ce manzon Allah ya fi kowa kyauta, kana ajwadan nas, ya fi kowa kyauta, wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan. Mafi kyautar annabi a watan Ramadana ne, yana ba da kyauta a Ramadan, yuti ata'a man la yakhsha al-faqra. Annabi yana ba da kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Aka ce duk abin da ya zo hannun manzon Allah a Ramadan bayarwa yake, fitarwa yake, bayarwa yake, fitarwa yake, ɗauki jeka, ɗauki jeka, ɗauki tafi jeka, haka yake ta bayarwa sallallahu alaihi wa sallama. Baya rage komai a hannunsa sai ya sarrafar da shi a watan Ramadan. Kai kuma lokacin kake ta tarawa, kana ta ɓoyewa, kana ta tarawa, kana ta ɓoyewa, kana ta tarawa, kana ta ɓoyewa. Ina za ka kai shi? Ranar da aka hura ƙaho aka ce ka mutu, zancen ka ya ƙare. Allah mana mai kyau. Mu je Allah ran ma ƙarshe mai Allah ya ce, na'am.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
To abin da muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe muna neman afuwar Ubangiji ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaikum.